رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabon Ubangijinmu Allah mai girma da ɗaukaka, muna godiya gare shi, allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Allah mahalicin kowa da komai, mai duniya mai lahira, duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamako, wanda duk yayi da kyau a duniya ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah da kuma za mu karɓi kyakkyawan sakamako na shiga aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu, wato gobe kiyama. Allah ka mana dace. Allah ya rayar da mu mun halarci wannan lokaci mai albarka da alheri na watan Zulhajji, watan 12 na musulunci, wanda cike yake da alherai da albarkoki tun farkonsa, kuma gimshiƙan musuluncin nan guda biyar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato buniyal islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa saumi Ramadan. An gina musulunci akan gimshiƙai biyar: shaidawar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wato Allah mahalicin kowa da komai shine abin bautawar mu bayansa a fagen rayuwa gaba ɗaya, kuma bautarsa ba a yi da ka sai da abin da ya shar'anta, kuma da ya shar'anta bai bar mutane a duhu ba, ya saukar da littafin da yake ɗauke da dokokinsa da bayanan umarninsa da abin da Allah ya hana, da tsarin cewa kaza halal kaza haram. Ya ɗora bayi akan masaniyar tarihin mutum da yadda kowa a inda yake zaune, gabacin duniya ko yammacinta ko kudu ko arewa ko kan wace ma kusurwa, ga yadda zai rayu. Kuma tun daga ranar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to sai zama shine cikamakin annaba, shugaban manzanni kenan. Tun da Allah bai taɓa barin wani lokaci wato wanda babu saƙonsa zuwa ga al'ummar da suka rayu a wannan lokaci ba. Tun da dama ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci jinsin aljani da mutum dan komai ba sai dan su kaɗaita ni da ibada. Kuma tun da ibadar Allah ba a yinta da ka, to ya aiko annabawa manzanni duka, ya ce wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aiko ba min rasulin, ko da kwara ɗaya daga cikin jakadu manzanni na Allah, illa nuhi ilaihi, sai mun yi wahayi zuwa ga wannan manzan, tunda ba gaban kansa zai iya faɗa abin da shi ya ga dama ba, jakada ne dama na Allah. Annahu, yadda al'amari yake, la ilaha illa ana, ba wani abin bauta da gaskiya sai ni, fa'budun, saboda haka ku talikai ku kaɗaita ni da ibada, musamman mutane, aljanu. To kaga mun zo duniya mu da Allah yawa baiwa da imani addinin musulunci, wanda lalle ilalla ne mu faɗa, tunda bayyana ni'imar Ubangiji muke yi, ba za mu faɗa a babin girman kai ko cika baki ko wani abu ba, a babin yi wa Allah godiya da shukura. To sai da ya gaya mana bautarsa ce hikimar ba mu rai da lafiya da gudan zama da ajiye masaukaiya guda biyu na zaman duniya don mai aiki, na zaman lahira na har abada don mu girbi aikin da muka yi a duniya. To shi yasa duk munasaba ta addinin Musulunci, to sai ka ga akwai wa'azin daidai wannan lokacin. Yanzu a wannan munasaba ta farin ciki, Idul Kabir, wanda muke yin sa bayan tsayuwar alhazai musulmi a fagen Arfa, yawmu Arafat. An tsaya ranar 9 ga watan Zulhajjin nan, to ranar 10, to sai kuma mu sani rana ce ta Idul Kabir, yawmul Hajjil Akbar. To rana ce ta lahiya, rana ce ta zuwa a yi aikin ɗawaful ifada bayan Jamratul Aqaba ga alhazai, rana ce ta rare kayan ado a sanya, rana ce da su kansu alhazai suna gama ɗawaful ifada da sa'ayi bisa ga ƙa'idodi da dokokin aikin hajjin, sai kuma mutum ya zo ya yi aski, ya yi wanka, ya yi ado, ya shiga kayayyaki na ban sha'awa da ƙayatarwa. Mu kuma daga ko'ina cikin duniya wanda ma bai samu dama aikin hajjin a wannan shekarar ba, to akwai Idul Kabir, za mu taru mu tafi dukanmu da mu da alhazan, kowa na kabbarori: Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Ana gama sai kuma ta hani'a bayan mun bayar da yankan lahiya wannan idi, mun dawo ga iyalanmu, sakakken abinci mai tsabta na halaliya, sakakken abin sha mai tsabta na halaliya, hulɗa tsakaninmu da juna na saduwa, gaida mahaifanmu, manya ma mu kai musu ziyara. Shugabanni na hukuma ne, shugabanni ne wanda suka yi tarbiyyarmu na ilimi, malumanmu. Tafiyar Musulunci dama wa atasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah, addinin Musulunci, jami'an, gaba ɗaya a tattare, wala tafarraqu, kar ku yi warawara, ku wawware, wani ya yi can, wani ya yi can. To kaga a ciki akwai ziyara, mu ziyarci shugabanninmu, mu yi kaza, kamar yadda kusa da nesa ake ta kawo mana ziyara a wannan cibiya ta gudanar da jagorancin ƙungiyar wa'azin Musulunci tsantsa mai suna Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce babban malaminmu na suna a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya nufe shi da kafawa shekaru 42 da suka gabata, aka kaddamar da ita a babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria. To da Nigeria da ƙasar waje da ina duk gashi nan, ziyara, bugo waya, fanni iri daban-daban. Wata kai mai gaishe kan kana ganinsa yana ganinka, ci gaban zamani. Wata kana jin abin da yake faɗa kusa ko nesa, ci gaban da Allah ya kawo na zamani. Sannan kuma gana dafifin jama'a, mun je mun yi idi, mun taso muna gaisawa da juna, kowa ya yi hannu da ɗan uwansa, Allah ya mana gafara. Amma wa maltaqal muslimani fatasafaha illa ghafarallahu lahuma. Inda da musulmi guda biyu suka haɗu da juna suka yi musafaha, wannan ya kama hannun wannan aka gaisa. To wannan da yake fagen rayuwa gaba ɗaya ta addini ne, sai Allah ya yi wa kowane ɗaya daga cikin masu gaisuwar gafara. Allah mun gode maka.
Ga abinci, ga abin sha, lahiyan nan da raguna muka yi tun da su ne akan gaba. Shanu ne, tumaki, awaki da sauransu. Wani mu ci, wani mai kyauta, wani mai sadaka, a yi abinci a zuba, a ci, a kai wa makauta, a yi kaza, addu'o'in alherai, farin ciki. Da mu da talakawa mu sai ka rasa ma wane ne ya yankan, waye bai yi ba. Kowane gida kanshi kake ji yana tashi. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da addinin Musulunci, igiyar Allah gaba ɗaya. Tsarin haɗin kai da taruwa a haɗe, doka da kasheji daga Allah. Wala tafarraqu, kada ku rarraba, ku wara-wara, kowa ya kama gabansa. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Allah ce inna hadhihi, lallai wannan al'umma ta Musulunci ba 'yan warawara ba ne, ummatan wahidatan, al'umma ce guda ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Wa ana, alhali ne Allah mahaliccin kowa da komai, in ji Ubangiji, rabbukum, ni ne mai rainan ku, ni na halitta ku da can ba ku ba dalilin ku, ni ke rayar da ku, ni ke karɓar rayuwar ku, ni ke ciyar da ku, ni ke shayar da ku, ni ke arzuta ku, ni ke tufatar da ku, ni ke ba ku lafiya, ni ke ba ku zaman lafiya. Wa ana rabbukum, kuma ni ne Ubangijinku, da abin da kuka samu mai yawa da kaɗan, kowa daga ga Allah muke samu. Dan shi ne rabbuna, ya ce wa ana rabbukum, wani ne Ubangijinku, fa abudun, sabila da haka ku bauta min ni ɗaya. To kun gani jama'a, saƙona da wayannan jagorori suke taiwo waya da wanda suka zo da sauransu shine usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa ta'a. Ina muku wasici ya al'ummar musulmi a tsari na bin nassi, bi taqwallahi, da tsoron Allah. Mu karanci tauhidi, musalla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki, sannan mu yaɗa shi ga duniya ga baki ɗaya, kowa iya ƙarfinsa. Wato domin shi Allah ya ce kar mai zaman cewa ta kai ta kai. Usikum, na muku wato umarni mai ƙarfi da umarnin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da jagororin musulunci, bi taqwallahi, dukan magabaki ɗaya mu ji tsoron Allah. Wato wasiyar ba ni in zama kaman wani helman ku in ce ku yi ni daban ba, a'a, wa nafsi, da karan kaina, kowa mu ji tsoron Allah gabaki ɗayar. Asul hikimati makhafatullahi wa ana wato azza wa jalla, Allah shine mabuwayi maɗaukaki. Usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla, na muku wasici da tsoron Allah mabuwayi maɗaukaki. Saboda haka wannan shine a kaina, shine a kanka, shine a kanki, shine a kan duk wanda yake da wani jagoranci ko ake jagorantarsa a tsarin musulunci. Mu tsaya ga tsoron Allah a zuci da baki da aiki, a hulɗanmu da junanmu, na gaba da na baya, na daura da mu, dama da hagu, gaba da baya, kamar yadda jawabi ya gabata. Domin kuwa mu a tsarin musulunci muke tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah zuwa gare mu duka, ya ce kullukum ra'ayin, dukan ku kowa fa makiyayi ne. Wato wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Zaman duniya nan da za mu yi, dole Allah ya ba mu kiwon kowa gwargwadon nasa, gwargwadon nasa. Amma kuma ranar karɓar sakamakon shine gobe kiyama. Amma kuma tun daga nan duniya za mu yi zaman lafiya cikin nasara da alheri. Saboda haka wato wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kowa tun da aka ce Za a tambaya game da nauyin da Allah ya ɗora masa na kiwo na junanmu da umarnin Ubangijinmu Allah. Sai Allah ya sa annabi ya biyo mana da bayanin fulla-fulla. Ya ce al'imamu ra'in, shugaba na ƙasa ne gaba ɗayan, an tattare duniya ma aka ce ga shugabanta, to shi shugaban ra'in makiyayi ne. Wato fi ahli baitihi, ga mutanen da yake suna ƙarƙashin jurisdiction ɗinsa, in ji ta tura ne suke faɗa haka kowaye, wato iya inda masarautar ka taka ko gurin shugabancin naka faɗinsa ya kai. To wa huwa mas'ulun an ra'iyati, akwai ranar da Allah bayan zaman duniya ya karɓi rayuwarmu ya tashe mu, to shi kuma Ubangiji zai yi tambaya ga kowanmu bisa aikin da ya bamu na kiwon nan. Shi shugaban za a tambaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama, wato an ra'iyatihi, ga wanda aka ba shi kiwonsu. Ɗaya, shugabanci kowa da iya faɗin nasa. Ga wanda yake shugabancin duniya, tun haka za ka ce ga mai shugabancin ƙasarsu, kowanne dai shugaban ne, sai dai faɗin na ɗaya fi na ɗaya. To shi ma shugaban aka ce ga shi kai ne shugaban gaba ɗaya, ya ga a majalisarsa sai ta taro gwamnonin ƙasarsa, shi ma gwamnonin sai taro ƙananan shugabannin ƙananan hukumomin ƙasarsa, shi ma shugaban ƙananan hukumomin ƙasarsa sai shi kuma zo taro shugabannin al'ummar ƙasarsa, su sarakuna ne, wane ne, masu unguwanni. Shi ma mai unguwan ya taso sai ce to ni magidanta ne zan taro. To amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya zo da sako na Allah, sai ya mana wannan bayani wanda na sa a cikin wato wasici da umarni daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shugabanni za su yi ƙoƙarin isarwa ga jama'ar su. To warrajulu ra'in fi ahli baitihi, mutum ma shi ma makiyayi ne ga mutanen gidansa, gidan iyali mai gidan shi ma makiyayi ne. Huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ranar tashar kiyama za a tambaye shi game da gidansa, kowa gida gida gida, saboda kiwon da Allah ya bashi. Sannan kuma a gida, ai mai gida yana da matansa ko biyu ko uku ko huɗu ko in ta siriri ma ɗaya. To saura kuma uwar gida, tun da mai gida mun ji nasa, to shi ma mai gidan wato za a tambaya ga mutanen gidansa. To wal mar'atu, ita ma mata aure, ra'iya, mai kiwo ce ita ma, fi baiti zaujiha, a ɗakin mijinta. Mata in ba ku ba gida, in ji Bahaushe. To in kun wuce huɗu, wani ya je gangance ce zai ta biyar ko ta shida, to in kun yawa gida ya ɓaci, don ba tsoron Allah kenan a gidan. Allah ya kiyaye mu. To sannan kuma za a tambayi mata a ɗakin mijinta, kin zauna ba kya fita sai da izinin mai gidan? Kin haɗa zumunci tsakaninsa da danginsa? Kin haɗa 'ya'yan ɗakinki da 'ya'yan ɗakin wance akan tarbiyyar Allah da annabi? Kun nuna musu mahimmancin Allah da manzon Allah da karatun Qur'ani da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da koyan karatun fiqhu? Kun koya musu ladabi? Kowa a 'ya'yanku maza da mata su ci da dama, su fara cin abinci da sunan Allah, in sun ci su hamdala su goda Allah, su je su duba dangin uwa, dangin uba da sauransu, dan Allah ba dan kuɗi ba. To wahiya mas'ula an ra'iyatiha, za a tambaye ta game da kiwon da Allah ya bata na ɗakin mijinta. Kin yi tsafta, kin gyara masa, kin yi mafara'a, kin yi ƙunshi, kin sa hoda da jambaki da kwalli da kaza dan mijinki na aure, ki mantar da shi fusgar shaidan na karuwai da 'yan duniya, tunda gida ga shi garau, ga fara'a, ga gina zaman lafiya a gida. Za a yi wa kowace mata tambaya, wato an ra'iyyati haga kiwon da Allah ya bata na zama gidan miji.
To a gida kuma sauran ma'aikatan gida su wanda mai shara ce, wancan mai girki ce, ko wani mai kaza ne, ma'aikatan gida. To su ne za ka kamar ba su da wani sarauta a gurin Allah, suna da nauyin da Allah ya ɗaura musu, da shi ma da shi za a tambaye su a lahira. Ya ce wal khadimu, mai hidimar gida, namiji ko mace, ra'in, shi ma kiwo aka bashi. Kada haɗa baki da shi ya ba da wani lago ko ya tona asirin gida ko ya bar wani guri da ƙazanta ko ya ɗauki maganganun da ya ji a gida, don yana da 'yancin ya zauna a gida, ya je ya faɗa a inda bai dace ba. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, shi ma za a tambaye shi akan wato kiwon da aka bashi. Kaga wannan abun in ka haɗa shi gaba ɗaya, to ilimi ake nema. Don haka jama'a, duk shugaban malamai ko na ƙasa ko na rassa ko na jiha ko na ƙananan hukumomi ko na abin nan da limamai da kwamitin masallaci da mazanmu da matanmu, don Allah mu jajirce mai ilimi. To a nan mas'uliyar shugaban ƙasa da ministocinsa, ku gina wa duniya ilimi, kar ku rufe makarantu ku jefa. In kuka kaɗa mutanenku a cikin jahilci, kun kashe duniya, kun kashe ƙasa. To a karantar da mutane ilimin sana'a, mu ci halaliya ta noma, ta kiwo, ta saƙa, ta rini, ta zayyana, ta sayar da kayayyakin rubutu, ta wato kiri a unguwa da unguwa wajen nema da fatauci tsakanin ƙasa da ƙasa, duka mu tsaya mai aiki. Kuma sai da ilimi, kar mai aikin ka. Kuma mu sani ba hannun boka a cikin abin da za mu samu ko wani gobe da nisa. Mu musulmi ne, musulmi daban, kafiri daban, musulma daban, kafira daban. Ka ku ɗauki aƙidodin Yahuda da Nasarawa masu ƙullawa duniya sharri. Kaga su sun ce ma ai ilimin a rufe. To da Allah, in ba mutane sun zama bi ta zaizai ba, wani shugaban ƙasa ne za su ce maka rufe ƙasarka, ku jahiltar da jama'ar ku? A ce wa gwamna ku rufe jama'ar ku, kar kowa ya san bihim. Ko kuma a ce ku saba da ubangijinku Allah mai arzuta ku, mai rayarwa, mai kashewa, ku daina mar sallah. Subhanallah, Allah ya kiyaye mu. Ko kuma mutum ya ce a'a, kowa ya shiru shiru, kar ka je gurin duba ziyarar mahaifinka da mahaifiya, ku tsaya wara-wara, ba ruwan kowa da kowa, kamar rayuwar Yahudu ko Nasara. Ka samu mutum shekara 20 ya ce shi bai taba ganin ma uwarsa ba, ai ba sa hulɗa da ita, yana ta gabansa. Ko kuma mutum a tambayi mutane dubbai, kamar wani abu da ya ta faruwa shekarun baya, akwai wata ƙasa da ta je rigima yaƙin Vietnam, rigima ta rigima, yaƙin ta ya karye ta ya kasu, ana dawo da sojojin ƙasar, sai ka je ka tarar da mata ne kawai masu tare dan ba su da uba. Sai ka je ka tarar da wato mara imani dubu, kowa ka tambaya ce shi uwarsa ya shi bai san ubansa ba. Hausawa sukan yi wata karan magana wai shege sai uwatar. To Allah ya tsare mu. Sannan kuma lallai ne gwamnatoci ku gina noma, ku gina kiwo, ki gina sana'o'i. Wani ya ce ai an yi wani sharri a duniya wai shi lockdown. To lockdown ai kawai shikenan. To tunda sun kukkulle ƙasashe, mu ɗauka cewa Allah ne ya kawo wannan abin, ƙaddara ce. Wanda da ya zo ya maka ƙarya ya ce ka riƙa ce kana ciwo ko da baka yi, ka ce ka mutu ko da baka mutu ba. Kar mu bi wannan tsarin, mu tsaya mu mai noma, mai kiwo, mai aiki. Sannan kuma mu tsaya da abin da za mu yi wa kowa mai zama da gaskiya da tsoron Allah. Sannan kuma kar mu kuskura mu yanke hulɗa da danginmu. Allah ya rufa mana asiri, 'ya'yan da ake ɗiba ana ba su suna lalatawa ƙwaƙwalwa, sun ce to an rufe duniya ba za a yi ba. To sai kuma mu yi addu'a ga baki ɗayanmu, Allah ka buɗe mana haramai ne, Allah ka buɗe mana masallatanmu, Allah ka buɗe mana ƙasashenmu, Allah ka buɗe zuciyoyin shugabanninmu na siyasar ƙasa da shugabanninmu na maluma da shugabanninmu waɗanda yake na sarakuna. In an ga dama a ce musu na addini ko na gargajiya, kowa dai halinsa ne zai nuna, na addinin ne a gane, na gargajiya a gane. To duka mu zamanto tsakaninmu da kowa gaskiya, kuma mu gina ƙasarmu. Wallahi ba ranar da tattalin arzikin Ingila zai koma shine na Najeriya.
Wa dama ka ce na Indiya ne na Najeriya. Wallahi idan aka kassara muku noma da ilimi, ministocinku sun zama na banza kenan. An ce ministan gona ba noma, ministan ya zama na banza. In an ce ministan ilimi ba ilimi, ya zama ministan banza. In an ce ministan tsaro ba tsaro, ya zama ministan banza. In an ce ministan tsaro ga tsaro, ya zama mai albarka. In an ce ministan ilimi an gina ilimi ana ta yi, ya zama mai albarka. In an ce shugaban wato lura da ma'aikatun noma da kiwo ana yi, ya zama mai albarka. To masu albarka Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara mana gaba ɗaya. Wanda yake su kuma sun lalace an ruɗe su, Allah ya keɓo baya ya dawo da su kan hanya. Mu tare mu gina ƙasarmu da sunan Allah. Allah ya kiyaye mana sharrin Yahudu da Nasara. Duk abin da za mu yi, Allah ka tsare mu daga ƙarya, Allah ka tsare mu daga yaudara, Allah ka tsare mu daga cutar jama'a, Allah ka tsare mu daga ha'intar majinyata. Allah ka ba mu likitoci na Allah da annabi, wanda suke masu razana mutane, Allah ka keɓo su su daina. Allah ka ba mu 'yan jaridan Allah da annabi wanda za su gina ƙasa da harshensu da rubutunsu da talabijin ɗinsu da rediyonsu. Masu rushe ƙasa, Ubangiji ka sa su tuba. Allah kar ka bari su mugun tasiri gare mu. Kuma kowa ya lura da wayarsa da talabijin da rediyo, mu san abin da za mu kalla, kar mu kalli gurin fitsara da gurin sata da gurin luwaɗi. Yahudi ne ya kafa tarko don ya cuci duniya. Allah ya mayar da wa macuci cuta kansa. Mai gyara Allah ya ƙara mana albarka da nasara ta duniya da ta lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mu fantsama cikin duniya ai ta wa'azi banda sakaci, ai ta karantarwa banda sakaci. Allah ka karɓa mana. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.